Atala kawa mu kawa.
Muna godiya.
Muna godiya.
Muna godiya.
Da karramawa da kawa ƙungiyar 'yan gwari mai mutum 17,630. 3,330 su a mata. Saboda haka muna godiya, muna
Atala take ta ko da ƙarshe. Sannan duk abin da ka ɗauko in ka ga ya laƙe maka, wallahi zan yi tsaye in taimake ka. Wallahi, wallahi, Atala ga yiwuwar siyasa na san na wuce shi. Amma in abu ya kage min dawo na kawai Atala ce kawo.
Wuta zahi. Kanin gwamna, gwamna na.
Da yake Allah ya kaddara.
Rana ce wadda muka matuƙar farin ciki da ita na wannan ranar da shi Alhaji Shehu ya mutunta Atala Mai Lemu bisa ga cikin abubuwan nuna farin ciki da abubuwan da ya ga wannan bawan Allah yana zartar mishi. Saboda haka muna godiya ga wannan mutuntawa da ya mishi. Sannan muna godiya ga mutanen da sun ka sadaukar da kansu suka yi tattaki na garin Birnin Kebbi da kewaye da garin Ambursa da kewaye. Muna matuƙar farin ciki da mutanen da sun kai wannan sadaukar da kansu suka samu halattowa zuwa rikan Atala Mai Lemu bisa ga wannan matsayin. Jama'a gaba ɗaya, kada in cika ku da surutu, da yake ba ni kaɗai ba ne. Duk wanda ya zo nan wannan wurin bisa ga wannan riƙa na Atala Mai Lemu ga nuna farin cikin abin nan da aka yi mishi, to mu ne mishi fatan alheri. Yadda ya zo nan lahiya, Ubangiji Allah ya maida shi.
Ahmad abokin tafiya ne, kuma a riƙe shi, kuma riƙo wanda wa ga wa ƙaninsa, irin wannan riƙon muke son kai masa. Sannan ka sani abin da ya shahi Zauro, Ambursa, Asarara, Ujariyo, daga nan sai ya haɗa da Lambar Gwandu.
A ba shi hallaka haɓa ni mai ruwa.
Ya ka je, ina zuwa. Duk abin da ya shahi, in dai matasa na, to mai girma gwamna ba shi da matsala a wannan sashen. In dai Ahmad yana raye, ya ku ji wani abu. Kun san na an mazaɓa ta yi. Amma wallahi abin da a haƙiƙanin gaskiya, local government ɗin Birnin Kebbi gaba ɗaya, kai ba local government Birnin Kebbi gaba ɗaya ba, abin da ya shahi Gwandu Emirate gaba ɗaya, local government 10, babu inda Ahmad bai iya taka rawa. Amma mutum zai tsaya inda an kasansa domin ya guda bajintarsa. Sai an tabbatar da bajintarsa ta gidansu, mazaɓarsa, waɗinsa, an kasan in ya ƙara gaba yana iya yin wani abu. To wannan mai iya yi ne wanda ya kamata. Ka dai sani, ka san irin ƙoƙarin da hika mai abu ne hika sawa ina sayan girma gare ku domin ci gaban wannan tahiya ta mai girma Ƙauran Gwandu. To da Allah, da Allah saurara. Muna roƙo ga Alhaji Shehu, Kogunan Yawuri, da Allah ya kama ƙanan ga nasa, ya tahiya tare da shi. Duk irin ayyuka wanda ya kamata a ba matashi, da Allah a bashi. Wanda ga isa abu nai, abu nai ya kasawa, to ina ta da an taimakai. Kana cikin jihar ga, ba ga wajen jihar ga, wallahi in ka ce Ahmad wane te wurin shi ba shi abu kaza, wallahi kamar kana zaune. Muna faɗa ma wannan magana ba alfahari ba. Duk inda kake in kai mai oda, wallahi sai dai in mutum wannan bai ce faɗa mai ba. Da ya ce kai kace, akwai masu ƙarya ma da kai ba su.
Wallahi gaskiya na. Wallahi gaskiya na.
Alhaƙiƙa, Atala ni na san abin da shi kai. Saboda duk cikin jihar Kebbi babu wanda ya taɓa tara min mutane iri. Aka taho nan hilin ga, aka karama ni, aka gani cewa shaida ina da mutane. Kuma kowa ya gani, kuma kowa ya jiya. Irin abubuwan da Atala ka yi na sani, amma ban gani ba, zakkuwa aka ana faɗa min. Kuma na yadda shi. Ko ta yadda ni kwana na 65 Ni ni sani ko yaushe gidana ana kiran ya taho ya kawo kaza. Ko ya kawo kaza. To cincinta te da sani ni bashi wannan gwarzo. Kuma ni ni bashi, ba kowa ya bashi ba. Kuma Allah ya kaddari an ka bashi, kuma na bashi. In Allah ya yarda maganar naɗi da kai za a yi.
Saura zaɓin Allah.
Na farko zan fara wata sakayya guda. Zan bashi mota. Yake ni in zan ba da mota ban ba su, a sabuwa nika ba su. Kusa gare su. Haka kuma ga malam da malam yayi, malam in Allah da zan riƙe shi. Kuma wanda ka san ina riƙon ƙani na uwan mu guda uban mu. Ku kuma da kuka zo kuka karrama shi, kuka gayyace shi, kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma zan tsaya tsakani da Allah in riƙa abina. Zan riƙa abina. Allah ya yarda. Kuma ina godiya, Allah ya saka muku da alheri. Kuma Allah ya shige muna gaba.
Masha Allah.
Su ko su yi da
Godiya muka. Duk Najeriya mai kuwa gwamna wallah. Ina godiya. Dogarawanka na godiya.
Da malamai guda huɗu.
Dogaranka na godiya.
Da Allah a yi hankuri.
Kama ma.
Ina godiya.
Allah ya kama ma sarkin ayyuka. Allah ya kama sarkin ayyuka. Amin.
Amin.
Ina media, kowa ya doka, ina media.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Farko dai muna yi ma Allah madaukakin sarki godiya da yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati akan ni'imomin Allah da ba su iya ba su karewa. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan rana ta jiya tana ɗaya daga cikin ranakun da ba zan taɓa mantawa da su ba cikin duk kwanakin da na yi na duniya. Domin mai girma sarkin ayyukan Ƙauran Gwandu Alhaji Shehu Idris ya karrama ni bisa ga cancanta, ya bani sarkin yaƙinsa. Na faɗa ma dukkanin 'yan uwa da masoya da abokan arziki suka zo suka raka ni da yawa. Kan ma kada a yi taro sosai, wasu ba a faɗa musu ba, suka ga laifi. Suka ga laifin ba a faɗa musu ba, aka ba su. Gaskiya ni irin daɗin da na jiya ga jiya, gaskiya ban san ma irin misalin da zan yi shi ba, saboda an yi ma mutum kyautar da bai da zato bai da tsammani. Aka ba shi, aka ɗau mota aka bani. Wadda ya zan kuma motar da aka bani, to mota ce ta alfarma, kuma mota ce wadda an ka bani wadda lalle tabbas kowa ya gani ya san tare da sarkin ayyuka nake, domin sarkin ayyuka shi ne ke raba irin waɗannan motoci. Da haka muna masa godiya sosai. Allah ya ƙara dafa mishi. Allah ya cika dukkan muradansa da waɗanda ya sani da waɗanda bai sani ba.
Wasu za su ce kila wannan motar da aka baka ka cancanci a baka, amma kuma akwai waɗanda kila a zagaye tare da kai, waɗanda kuka wahala tare ko kuma suka dafa maka baya ga zaɓen da aka yi, wanda dalilin wannan ne ya sa har Allah ya sa ka samu dama na zama shi sarkin ayyuka ya ga baka wannan sarauta. Wannan akwai godiyar da za ka yi musu?
Ƙwarai ko sosai. Ai mutum ɗaya ba zai iya yaƙi ba sai da taro.
Don haka da waɗanda suka dafa mana tun lokacin zaɓe har dukkan lamuran da muke yi na siyasar mai girma gwamna, dukkaninsu muna musu godiya da fatan alheri. Sannan bisa ga roƙon da aka yi gabanin sarkin ayyuka, to in Allah ya yarda, idan abu ya kawo ga hannun mutum, sarkin ayyuka ya zaman shi ba sai ya koma ba kowa komi ba. In Allah ya yarda, duk inda yake son a sa abu za mu sa shi. Da haka kuma su ma jama'ar da muke tafiya tare da su, muna ƙara ba su hankuri, su yi hankuri, su ma za su cimma daɗi daga hannun mu insha Allah. Da haka muna musu ban girma kuma da ban hankuri da ban gajiya, su ƙara haƙuri, insha Allah su ma za su samu alkhairai da yawa cikin wannan gwamnati mai manufofi na alkhairi.
Ta ɓangaren mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda a iya cewa duka kuna ƙarƙashin shi, da kai har mai gidanka shi sarkin ayyukan Ƙauran Gwandu. Shin gashi ana batun cika shekara 2, wanda na tabbata akwai bukin gangami da aka yi, za a kuma ƙaddamar da littafi na ba da ayyukan da shi mai girma gwamna ya cikin shekara 2. Ta wannan huska akwai albishirin da za ka wa al'ummar jihar Kebbi?
To gaskiya muna jama'a jihar Kebbi albishir da irin wannan nasara da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi muna ta samun Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Abu ne wanda Allah ya riga ya zaɓa muna, kuma wannan zaɓe kafin a yi shi dukkanin al'ummar jihar Kebbi lokacin zamanin gwamnati Atiku Bagudu, ba zan taɓa mantuwa ba, duka sai da aka tafi da mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya, duk wanda ake da ruwa da tsaki ga harkar siyasar jihar Kebbi da harkar jam'iyyar APC da mai son ci gaban jihar Kebbi, aka je ƙasa mai tsarki, aka yi addu'a, aka ce Allah ya zaɓan ma jihar Kebbi gwamna wanda ya zama mata alkhairi. Cikin iyawar Allah aka je aka dawo, Allah ya zaɓi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Kuma alhaƙiƙanin gaskiya, tun kafa jihar Kebbi ba mu taɓa samun ci gaba irin na gwamnatin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Kuma al'ummar jihar Kebbi, babban albishir wanda ake musu da cewa mai girma gwamna ya fara zagayen 21 local government, yana duba ayyuka waɗanda ya kamata a yi kuma za a yi da gaugawa duka jihar Kebbi. Insha Allah mai girma gwamna zai mishe ta tashi gaba ɗai, kowace local government, kowane lungu, kowane saƙo, kamar yadda mai girma gwamna ya alƙawari na gaske. Allah ya yarda mai girma gwamna zai ƙoƙari ya ida aiki ko ina. Kuma muna godiya gare shi da dukkan masu dafa mishi. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.